Halaye guda uku ne ko zuwa guda huɗu waɗanda idan shaiɗan ya galaba akan ɗan adam, to duk wata musiba takan iya samun shi. Daga ciki akwai alghaflatu shadida, tsananin gafala. Mutum ya zama gaba ɗaya ya manta da Allah, in abu aka ya zo ya ta tuntsira dariya, yana kyalkyala dariya har yana tuntsirawa ko kuma yana kwalla ko makamancin haka. Duk mutumin da ka same shi a haka ya shiga halin alghafla. A daidai wannan lokaci kowace irin musiba ce ta nufo shi za ta iya samun shi. Ma'ana asiri ne aka danno mishi, sammu ne, baki ne, a'a wani ainihin aljani ne ya nufin ya shige shi, zai iya shigar shi don ya samu kanshi a halin alghaflatu shadida. Ita ce gaba ɗaya ya gafala. Saboda al'imamu Hassan al-Basri ya ga wani saurayi yana kyalkyala dariya haka, ya ce mishi ayyuha shab a justa sirat, ka tsallake siraɗi ne? Ya ce kamar yaya akar makallahu? Ya ce wa alamar dahik, wannan irin dariyar menene ya kaita? Ai wannan irin dariyar ta wanda ya tsallake siraɗi ce gan shi a ƙofa aljanna. To duk sanda ka ga mutum yana kyalkyala dariya irin wannan, akwai alamar gafala ta shige shi. Don haka jama'a ku yi taka tsantsan. Ba a ce dariya ba kyau ba, dariya tana da kyau, amma ka yi dariya irin tafiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi yawancin al'amarin manzon Allah murmushi ne sallallahu alaihi wa sallama. In har ya tashi dariya to da ƙyar ne ake iya ganin haƙorin shi fiƙoƙi har sai a shaida yau annabi ya yi dariya har an ga fiƙar shi. Amma wani har sai ka ga cikin kwanar maƙogwaron shi saboda ƙyalƙyala dariya. Ina fatar an gane. To yan uwa sai a yi taka tsantsan akan haka. Hali na biyu shine al-ghadab, halin da mutum ya shiga ainihin halin fushi. A daidai wannan hali da ya shiga halin fushi yana taimakawa duk wata musiba da ta nufo shi ta same shi. Hali na uku sai ainihin ashahawa, alinkibabu ala shahawa. Idan sha'awa ta tayar wa ɗa namiji ko ya mace yadda ya zan ido ya rufe, kawai wannan sha'awa yake so ta biya, to a irin wannan hali kowace irin musiba ce ta danno mishi to za ta iya yin nasara a kan shi. Wallahu alam. Wannan yana daga cikin sirrin da yasa za mu zo mu karanta hadisin da zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ɗayan ku in ya zo zai sadu da matar shi zai ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Idan Allah ya kaddara a wannan saduwa za a samu ɗa, lam yadurruhu shaitan. Kaga nan akwai hikima. Mecece hikimar? Ita ce wallahu alam, galibi a wajen jima'i mazaje musamman idanuwansu sukan rufe. To a daidai irin wannan lokacin shaidan na iya tasowa ya ta'asiri a kan shi. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda mutum ya yunkura zai sadu da iyalin nashi, ba wai sai lokacin da ka riga ka saka azzakarin naka ba, a'a, daga yin azama, yin niyyar za ku sadu, sai kai Allahumma bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaidan, arziki da zaka ba mu na ɗa, Allah shi ma ka nesanta shi daga ainihin shaidan. A wannan saduwar shaidan ba zai iya zuwa ba ya ainihin yi musharaka tare da kai. Saboda wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi. Akwai hadisin da Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai gida ya zo zai sadu da matar shi bai yi bismillah ba, to za su sadu da matan ne tare da shaidani. To lam yadurruhu shaytanun, wannan hadisin ya faɗi. Idan kai shaiɗanin ba zai cutar da ɗan ba. Idan kai wancan hadisin kuma yana nuna cewa shaiɗanin ba zai samu tarayya da kai a wajen jima'i da iyalin naka ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.